Jiya akwai ɗan uwa Malam Baffa Hotoro ya yi tsokaci akan wani karatu da muka yi a wannan masallacin game da hakkokin Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai kalmomi guda biyu da na yi amfani da su bayan na kore rantsuwa da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cewa ba a rantsuwa da manzan Allah. Sai na ce ba dan manzan Allah bai kai ba, ba don manzon Allah bai isa ba. Wannan mafhumi sai ya ba da kenan ba don manzon Allah bai kai ba, kenan in ya kai za a rantse da shi? Kun fahimta?
Na'am.
Abinda nake nufi cewa ba a rantsuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine ba don manzon Allah bai da daraja ba, ba kuma don manzon Allah bai da matsayi. Ko uban mata da na buga misali da shi, ai abinda nake nufi ba don uban matan bai da matsayi ko bai da daraja ba, amma ba ina nufin ba don manzon Allah bai kai ba, inda ya kai kenan da za a iya rantsuwa da shi. Sarki ya tabbata da Allah. Saboda haka abinda nake nufi cewa ba a rantsuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba don manzon Allah bai kai ba, ma'ana ba don manzon Allah bai da matsayi ba. Ba don manzon Allah bai isa ba, ma'ana ba don manzon Allah bai da matsayi ba. Amma ba huruminsa bane, ba hakkinsa bane a yi rantsuwa da shi. Saboda haka muna godiya da gyara, Allah ya saka da alkhairi. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu Amin.
ilaik.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, ina mana fatan alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin Musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To, kamar yadda muka sanar tun jiya, ‘yan uwa sun ga sanarwa, an rubuta cewa maganar Malam Ahmad Guruntum, tsokaci kan maganar Malam Ahmad Guruntum. Abinda aka rubuta kawai kenan akan abin da ya shafi rantsuwa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To, hakikanin gaskiya, kafin ita maganar da za a yi tsokaci a kanta, shi Malam Ahmad Tijjani Guruntum na jihar Bauchi, kowa ya sani yana cikin malamai da suke da fasaha ta zance na yaren Hausa. Yana da fasahar zance, yana iya yin bayani da isar da saƙo. Wannan ya taimaka masa sosai wajen tarjamar Alƙur'ani zuwa ga harshen Hausa, kuma hakan ya sa mutane da dama suna fahimtar bayanansa kuma suna bibiya, suna saurare. To, uwa uba kuma malami ne mai wa'azi. Malami ne mai wa'azi, yana da kalmomi na wa'azi na hikima da yake jan hankalin mutane da su da kuma kiransu zuwa ga barin saɓon Allah. To, waɗannan kalmomi nasa na hikima su ma suna tasiri, suna sa mutane suna fahimta kuma ana karɓa sosai, wa'azin nasa yana tasiri. To, saboda haka wannan maganar tasa ta ƙara ƙarfin hatsari, shi yasa maganar tasa take da hatsari, saboda adadin mutanen da suke biye da shi, saboda maganganu na hikima da suke samu bakinsa. To, duk lokacin da aka ce magana ta yaɗu, masu sauraronta sun yi yawa, to a lokacin ne haɗarinta yake ƙara girma, matuƙar akwai wata matsala a cikin maganar. To, wannan dalili ya sa dolen dole muka tashi ita wannan fitowa, mutane suke mamakinta, me ya faru, me ya faru?
To gaskiya da gaske ne jama'a, abin da ya faru ɗin ba ƙarami ba ne, lallai ba ƙarami ba ne. Kuma kyakkyawan zaton da nake yi, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai wannan tsokaci namu kunnan Malam Ahmad Guruntum, ina masa kyakkyawan zaton wato zai karɓi wannan tsokaci matuƙar aka gina shi akan Ƙur'ani da hadisi bisa ga fahimtar magabata. Kuma ina masa kyakkyawan zato in ya gane cewa lallai ya yi kuskure a cikin waɗancan maganganu nasa, ina mai kyakkyawan zato zai zauna da bakinsa shi ma ya maimaita irin tsokacin da muka yi akan maganarsa, ko kuma ya janye ta. Da haka mu tafi kai tsaye insha Allah ta'ala. Da haka ba wani kartakin abin nan ɗan bida'a, wani katon ɗan bida'a aka zo za aka sa a gaba za a abin nan ba. Muna ganin yana iya ƙoƙarinsa na abubuwan da ya sani yana faɗa, kuma yana da fasaha, yana isar da saƙo. Muna masa addu'a Allah ta'ala ya ƙara datar da mu da shi baki ɗaya zuwa ga wato aiki da Ƙur'ani da sunna bisa ga fahimtar magabata. Inda muke da kuskure duka Allah ya ba mu ikon gyarawa. A bari mu fara kunnawa ku ji maganar tasa, za ku gane abin da na faɗa na cewa maganar tana da haɗarin gaske ba ƙarami ba. Sannan kuma muka yi la'akari da cewa Malam Ahmad Guruntum, yanzu ka ce arewacin Najeriya wato babu wani malami da mutane suke binsa suke saurare saboda iya jawabinsa da iya bayaninsa da kuma kalmominsa na hikima na wa'azi, in ka ce babu kama Guruntum, shi ma mai yawa ba kai kuskure ba. Haka ne? To da haka mutumin da yake da irin waɗannan mabiya, mu kuma amanar Allah muke kallo, mu kuma amanar Allah muke kallo, kuma ita muke jin nauyi. In aka bar wannan kuskure, da babu wani kuskure da sunan addini da zai iya kai wannan da malam ya faɗa ciki. Ya faɗa cikin kuskure mai girman gaske, kuma na san da malam ya ji sanarwar ma zai koma ya saurari, shi kansa zai koma ya saurari maganarsa. To a nan mai yiwa ya gano haɗarin abin da ya faɗa da haɗarin zamiyar da ya samu a wannan ɗan bidiyo gajere. Farkon bidiyon Malam Guruntum yana ƙoƙarin bayanin tauhidi ne. Haka ne, Malam Habibu?
Na'am.
Yana ƙoƙarin bayanin tauhidi cewa babu wanda ake rantsuwa da shi sai Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, Annabi Muhammad, ba a rantsuwa da shi koma bayan Allah, saboda shi ma al-makhluqu ne, laisa rabban wala ilahan, ba shi da siffa ko ɗaya cikin siffofin Allah. Ƙololuwar darajarsa shine Rasulullah, shine Abdullahi wa rasulu. Ba shi da wata daraja sama da Abdullahi wa rasulu. Wannan shine iyakacin darajar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, bai da ta sama da ita. Ƙololuwar darajarsa kenan, Abdullahi wa rasuluhu. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da darajar da tafi Abdullahi, to da ita Allah zai faɗa. Da Allah ya ce subhanallazi asra, da sai ba za a ce abdihi ba, da waccan za a faɗa. Saboda ana buƙatar a faɗi daraja mafi ƙololuwa cikin darajojinsa. To darajar da ya fi kowa da ita shine tahqiqul ubudiyya. Darajar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa da ita shine tahqiqul ubudiyyati lillah. Wato ya fi kowa san Allah, ya fi kowa kaskantar da kai ga Allah. To shine ya fi mu daraja gaba ɗayan mu a wajen Allah. Akmalun nasu hubban lillah wa aktharuhum dhullan wa khudu'an lillah, fakana afdalahum inda Allah. Ya fi kowa ƙaunar Allah, ya fi kowa iya ƙasƙantar da kai ga Allah. To sai ya fi mu gaba ɗaya wajen Allah, sai ya fi kowa a wajen Allah. Manzo Allah bai da wata daraja sama da Abdullahi wa rasulihi. Kun gane jama'a? Da haka Malam Guruntum, Allah ya saka masa da alkhairi, ya ɗauko bayani yana yi na tauhidi. Kuma muna so mu ƙara, wato mu ƙara wa malam ƙaimi, Malam Ahmad Guruntum, a ƙara ƙaimi akan tauhidi. Wa'azin da kake yi da kalmomi na hikima da suke sa ɗan shaye-shaye ya tuba, mai ɗan zagayawa abin nan shi ma ya tuba, ko ba gaba? Duk waɗannan kalmomi da kake yi na hikima, mai cin amana, ɓarawo, ɗan kasuwa, ɗan masu ha'inci, duk da kake ta musu wa'azi, Malam Guruntum, Allah ya saka ma da alkhairi. A ɗan ƙara matsa lamba kan tauhidi.
Saboda duk wanda ya gane girman Allah, to abu ne mai sauƙi a jawo shi ya daina duk wani sako ya dawo. Amma bai gane Allah ba, za a yi tashan wahala. Ina fata muna fahimta. Wato kana yin nasarori sosai wajen wa'azin da kake yi da kalmomi na hikima, amma ka ɗan matsa lamba akan tauhidi, to wa'azin zai fi shiga sosai yadda ya kamata. Ina fata muna fahimta. To da haka Malam Guruntum ya ɗauko magana ta tauhidi yana yi. Malam Habibu, ga ta, bari mu kunna ku ji. Yace ba a rantsuwa da kowa sai Allah. Masha Allah, Allah ya saka da alkhairi malam. Wannan karatu ne da ake buƙata a irin wannan lokaci da karantar da tauhidi ta taɓarɓare, ta taɓarɓare. Malamai suka zama 'yan duniya, suka zama mutanen banza. Ku yi haƙuri, ba dukansu ba, amma dai mutanen banzan cikin malaman da yawa sun koma suna zancen 2027, makoman Najeriya. 'Yan siyasa suna wasa da su. Wai rantsuwa da manzan Allah ya zama wani abu wanda yake gama gari. Wai na rantsu da Annabi Muhammadu ya daina zama bakon abu a kunnen mutane. Rantsuwa cewa ba a rantsuwa da kowa sai Allah, wannan karatun ya zama bako. Ina malaman? Wallahi suna nan suna karatun. Me suke cewa? Tattauna suke irin ta 'yan siyasa. Teburin karatun nasu ne ya koma teburai na 'yan siyasa, tallan siyasa. To Allah wadaran irin wannan malinta, Allah wadaran irin waɗannan malamai. To haka Malam Guruntum yana ta ƙoƙari ya sako maganar tauhidi, yana cewa ba a rantsuwa da kowa sai Allah. Wato ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a rantsuwa da shi koma bayan Allah. To wannan daidai ne. To daga baya sai yayi wani kuskure, bari ku ji. Kuskure ne mai haɗarin gaske, wanda shi haƙiƙanin kuskuren gaba ɗaya rusa la ilaha illallah ne. Kun gane? Amma malam ya yi bisa ga kuskure, hankalinsa bai kai kai ba. Waɗannan kalmomin kalmomi ne masu haɗarin gaske da suke cin karo da wato mafhumi la ilaha illallah ko ma'ana la ilaha illallah. Bari ku ji abin da malam yake cewa.
Allah kaɗai ake rantsuwa da shi, ba a rantsuwa da manzon Allah. Ba da maka ce na rantsi da manzon Allah. Me yasa? Kawai ba hakkin manzon Allah ba ne.
Yawwa, malam ya ce Allah kaɗai ake rantsuwa da shi, ba dama ka rantse da manzon Allah. Masha Allah. Ya ce saboda ba haƙƙinsa ba ne. Wato wannan rantsewa da Allah girman Allah ne, girman Allah ne ya kai a rantse da shi, ba wanda yake da irin wannan girman na Allah. Kun gane? To bari mu ji ƙarashin ina kuskuren yake. Me ya kuskure a cikin maganar Malam Guruntum? Gashi.
Ba manzon Allah bai kai ba ne, ba bai isa ba ne ba. Akwai hakkin da hakkinka ne, ba hakkin baban matarka ba ne. To ba baban
Malam Guruntum ya ce ba za mu rantse da manzon Allah ba. Ya ce ba manzon Allah bai isa ba ne, ba manzon Allah bai kai ba ne. Ina ba ta muna fahimta. To kafin mu zo kan misalin da ya buga, mu tsaya akan nan. Ba manzon Allah bai isa ba ne, ba manzon Allah bai kai ba ne. To me kenan? Wato manzon Allah ya kai kenan a rantse da shi, manzon Allah ya isa a rantse da shi, amma shari'a ce kawai ta hana. A'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai kai ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai isa a yi masa wani abu na ibada ba. Manzon Allah bai kai ba, bai isa ba. In dai haƙƙin Allah ne, manzon Allah bai kai ba, bai isa ba, saboda abduhu ne, bawan Allah ne, bai kai komai cikin wato sifatu sayyidihi wa rabbihi ba. Manzon Allah bai da siffa ko ɗaya cikin siffofin Allah. Da haka aka rama kallahu, manzon Allah bai isa ba, manzon Allah bai kai ba a rantse da shi koma bayan Allah, bayan shari'a ta hana bil adillati sam'iyya ash-shar'iyya an-nahiya anil halif bi ghairi Allah. Hunaka adillatun aqliyya dalatun ala ajzihi an maqamir rububiyya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai kai wani matsayi ba ko guda ɗaya cikin matsayin Allah da rububiyar Allah. Manzo Allah bai kai ba. Maza Allah bai kai ba, eh, bai kai ba, aka maka Allah bai isa ba, bai isa ba, eh, manzo Allah bai isa ba. In dai ibada ce, ba wanda ya isa sai Allah. In dai ibada ce, ba wanda ya isa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Jama'a, kuna fahimta? Wannan zaka kunna. In dai ibada ce, ba wanda ya isa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wani matsayi na Allah Duk wata siffa ta Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai isa ba? Eh, manzon Allah bai isa ba. Siffar Allah, manzo Allah ya kai? Eh, a'a, bai kai ba. Manzo Allah ya isa a bauta masa tare da Allah? Bai isa ba ne? Eh, bai isa ba. Ba wai kawai al'adillatu sam'iyya ash-shar'iyya, wai dalilai na shari'a da suka ce mana kar ku bauta wa kowa sai Allah, su ne kawai suka hana mu mu bauta wa manzon Allah ba. A'a, bai kai din ba ne, haƙiƙan bai kai ba, haƙiƙanin lamarin.
Wannan shi ne.
Ina fata muna fahimta, ina fata muna fahimta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, eh, bai kai ba. Mun gane wannan? To, Malam Guruntum